Jim kaɗan bayan yanke hukuncin wato gwamnan Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf da shi da Nasiru Yusuf Gawuna, an ji kuma Ɗan Bilki Kwamanda ya yi shiru, inda ya hito a sabon bidiyon da yake caccakar wato Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Wannan dai na zuwa ne inda ya zargi ainihin wato Ahmad Bola Tinubu da cewa Ahmad Bola Tinubu ya ɗauki wasu department wajen guda 10, inda yake yunƙurin mai da su Lagos daga Central Bank of Nigeria. Wannan dai ya biyo bayan caccakar da wato shi Ɗan Bilki Kwamanda ke yi ma Ahmad Bola Tinubu. Tuni dai Ɗan Bilki Kwamanda yake cewa dama shi ya zauna a cikin ƙasashen Yarbawa, kuma tuni ya riga ya san matsalar su, domin kuwa ko gine-gine da ake yi a Abuja, za ka ga cewa Yarbawa ba sa gine-gine a Abuja, daga su wato daga Hausawanmu sai ɓangaren Inyamurai ne kaɗai ke yin gine-gine, musamman ma a Abuja, inda yake magana cewa har yanzu ba su yarda da cewa Abuja ita ce wato babban birnin Najeriya ba. Shi yasa yake ganin cewa ina shugabanni, musamman ma na Arewa, gwamnoni musamman ma da sarakai, ya kamata da ministoci su miƙe tsaye akan wannan ƙalubale wanda ya tunkaro mu, domin kuwa ana ganin cewa idan har aka bari aka ci gaba da tafiya wato irin wannan, to tabbas cewa wata rana za a wayi gari ita kanta wato capital kenan, wato FCE Abuja, tuni dai cewa yake magana cewa za a maida ta Lagos. Tuni dai Ɗan Bilki Kwamanda ya kira a wannan ɓangaren da cewa ya kamata mutanenmu su farka, musamman ma shugabanninmu na arewacin Najeriya, inda yake cewa waɗannan mutane da ake magana cewa department department da za a maida, ya yi magana akan cewa kusan mutum 1000 ne za a maida, musamman ma a Lagos, inda yake magana akan cewa Lagos ita ce matattara wato samun kuɗi, musamman ma a Najeriya. To ya yi dai magana akan cewa wannan dai abu ba ƙaramin ƙalubale ba ne, domin kuwa wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi ta hange, kuma he gashi a wannan lokacin ya fara bayyana. Wannan dai zargi da Ɗan Bilki Kwamanda ya fara yi ma Ahmad Bola Tinubu jim kaɗan bayan yanke hukuncin da ya faru a Kano, inda wato Abba Kabir Yusuf ne ya samu nasara, wanda kuma Nasiru Yusuf Gawuna sai dai ya ɗauki dangana tunda aka je wato kotun da ake kira daga ita sai dai Allah ya isa. Tuni dai ake ganin cewa ire-iren irin waɗannan ƙalubale da ke faruwa, musamman ma a wannan lokaci, abu ne wanda ya kamata a ce an duba su idan aka yi duba da irin yadda gwamnonin Arewa na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwar da suka ce a zaɓi jam'iyyar APC, kuma sannan a zaɓi Ahmad Bola Tinubu, domin kuwa ana ganin cewa su ne suka yanke hukunci da cewar ya kamata a zaɓe shi. Tuni dai siyasar Ubangida ta ci gaba da fuskantar ƙalubale idan aka yi duba da irin yadda wato fuskantar wannan matsaloli na ɓangaren wato Ahmad Bola Tinubu. Ana dai ganin sai dai yanzu ana ganin cewa wato shi kan shi wato Ɗan Bilki Kwamanda, lallai akwai alamar tambayoyi musamman ma a kan shi, domin kuwa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa wajejen zaɓen Ahmad Bola Tinubu, domin kuwa in dai har yayi wannan hasashe, wasu na kallon cewa tun farko ya kamata a ce yayi wannan hasashe kuma yayi bayani, amma ba sai yanzu ba da bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tuni dai ake ganin cewa ire-iren irin waɗannan matsaloli musamman ma da ke faruwa, musamman ma rikicin cikin gida a jam'iyyar APC, ana ganin cewa ba abubuwa ba ne waɗanda ake ganin cewa a wannan lokaci a ce ana ganin cewa za su iya tsayawa, abu ne wanda ake ganin cewa ka iya ci kamar wutar daji. To amma dai abin jira a gani shine a wannan lokacin, shin ko Ɗan Bilki Kwamanda, wato manyan wato arewacin Najeriya waɗanda suka bada wato urumin, musamman ma suka bada gudunmuwa wajejen zaɓen Ahmad Bola Tinubu, shin ko za su miƙe su yi amfani da waɗannan kalamai na Ɗan Bilki Kwamanda? Abin dai jira a gani shine yanzu dai an saka ido a ji ko manyan arewacin Najeriya za su yi magana a wannan ɓangaren.